'Yan uwa 'yan gwagwarmaya a hoku, barkanmu da wannan lokaci. Albishir da murna ga dukkanin 'yan gwagwarmaya. Gaskiya gwagwarmaya mun cima haƙarmu ruwa. Yanzu Fulani hankalinsu in ya kai dubu a tashe yake. Bafulatani a duk duniya duk inda yake hankalin shi a tashe yake. Fulani sun raina Hausawa a da, sun ɗauka Bahaushen jiya shine a yau, ba su san Bahaushen yau na yau ne, na gobe kuma ya fi na yau. Ai tun da muka lashi takwabin gwagwarmaya da kuma nuna waye Bafulatani a idon duniya, kuma Bafulatani duk duniya ba inda yake da gata da mutunci, inda aka mutunta shi kamar a ƙasar Hausa, kamar yadda Bahaushe ya ma Bafulatani. To tun da har Bahaushe ya ce ba shi ba Bafulatani, Bafulatani ya ci amanar Hausawa na duniya ga baki ɗaya. Kuma tsinuwa da la'anta mun dinga yi wa Fulani tun daga kan Allahnsu Usmanu ɗan Fodiyo har izuwa Bafulatanin da aka haife shi yau har a naɗe ƙasa. Mun ci gaba da la'antar ku da tsine muku, kuma abin da kuka mana ba mu yafe ba, kuma ba za mu yafe ba, kuma ba za mu bar ku ba. Kaɗan ma kuka so magani. Yanzu ta kai ga wai riban tallan nono Abubakar Riba shi yake yin live, ake yin waya, ake magana akan wai Hausawa sun ware akan su tafiyarsu daban, Hausawa zalla, Hausawa tsantsa. Hausawa suna fitowa suna cewa Bahaushe dole ya so ɗan uwan shi Bahaushe, Bahaushen ko ina na Najeriya, na Nijar, na kowanne sassa a ƙasa a duniyan nan, Bahaushe ya san Bahaushe ɗan uwansa ne. Mu haɗa kai, mu dunƙule, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Abin nan ya ɗaga hankalin Fulani. Fulani sun yi ƙungiyar Miyetti Allah, Kautal Hore, Fulako da duk wasu ƙungiyoyi ma barkatai waɗanda ma ba a san su ba ma, suna nan a ɓoye suna yin ta'addanci. Ba a ce komai ba Bahaushe ko wata ƙabila ba wanda ya magana sai akan wai Bahaushe dan ya ce ya haɗa kan shi da ɗan uwansa ya san darajar ƙasar shi. Shine Fulani har kuke yin live, kuke yin wani farfaganda wai don ku yaudari Bahaushe. Aikin banza. Ai kun nuna mana ku matsorata ne ma na ƙarshe tun kafin ma siyasa ta zo. Kun ga ku daman da mukami kuke ci, kun ga kuma mun tsaya mun ce wannan mukamai da kuke da shi sai mun kifar da ku. Da bazar mu kuke tunƙaho, kuma mun ce ba za mu yi ku ba, kuma za mu nuna wa duniya Bafulatani duk inda yake, duk inda ya fito matsayin takara a ko kwasar kashi ne a ƙasar Hausa ko wata ƙasar indigenous a Najeriya, sai mun tona mai asiri, sai mun nuna muku mu daban ku daban, kuma kowa isan ba mu da mota mahaɗiya abin da ya haɗa mu da ku. Addinin mu daban, addinin ku daban. Bahaushe yana musulunci, akwai kuma Kirista, akwai kuma ɗan gargajiya. Ku kuma Fulani gaba ɗayan ku 'yan Fulako ne, Fulani 'yan Fodiyanci ne. Addinin ku duk ilimin Bafulatani, duk karatun da zai yi na fannin addini ko boko zai yi ne don kawai ya yaudari Bahaushe, don ya cuci kuma Bahaushe, don ya wautar da shashantar da tunanin Bahaushe kar ya dawo hayyacin shi. Duk wani abu da Bafulatani zai yi a duniyan nan baya yi wai don gyara lahira ko neman lahira. In a duniya ne zai yi ne don ya cuci Bahaushe, don ya ha'inci Bahaushe. In lahira ne ma daman su ba sa ma tunaninta. Bafulatani duk abin da zai yi na ya cuci Bahaushe ne wanda ya mai gata ya mai mutunci. Kun gama abubuwan da za ku yi, amma yanzu gashi nan Bahaushe ya ɗan farka ne ma fa, amma hankalinku in yayi dubu ya tashi. To abin da kuke gudu sai ya faru da ku. In ba kwa so ya faru da ku, ku tattara ina ku ina ku, ku bar ƙasar Hausa. Kun ce ba Bahaushe, kun ce babu akwai ƙasar Hausa, akwai Hausa gande-gande. Duk da gande-ganden da ake cewa Bahaushe Hausa gande-gande ce, Bahaushe kuma duk inda ya magana yana fahimtar Bahaushe ɗan uwan shi.
Ku kuma yaren naku da yake ganda-ganda na gaske Fulatancin, Bafulatani baya jin yaren wani yanki da na wani yanki. Kuma Bafulatani duk inda yake ba abin da yake iyawa ya ƙware a kai in ban da ha'inci, ta'addanci, cin amana. Wannan abin shine abin da kuka ƙware da zamba cikin aminci. Duk inda aka aminta da Bafulatani sai ya yi zambaci mutum. To duk wani abu da za ku yi don ku yaudari Bahaushe, da wai live da kake yi ana kiranka a waya ana tattaunawa akan Bahaushe kar ya dunƙule ya zama ya ware kanshi daga jikin Fulani, ba abin da ya haɗa mu da Fulani dama ko kaɗan. Alfarma muka muku kuma mun ce ba ma so, mun gaji, mun rabu da ku, ku koma ƙasar ku, ku je inda za ku je ku ƙarata. Muna da ƙasa, muna nan Hausawa, muna nan da al'adunmu. Kun zo kun same mu cikin mutunci, kun ci amanar mu. Duniya na tarihi baya yafuwa, asirinku ya tonu. Kuma muna gaya wa 'yan uwanmu Hausawa halin da ake ciki. Kun zo kuna cewa wai Bahaushe kar ya ce wai ya so ɗan uwan shi. An ban da ma renin wayo, wai me kuka mayar da Hausawa ne? Da kuke cewa wai gwagwarmaya, wai Kaltume wace ce, wata mata ta fito tana menene? Ai yanzu gwagwarmaya ya wuce tunanin nan. Gwagwarmaya ta fita daga hannun ita Hajiya Kaltuman da kuke magana. Gwagwarmaya tana hannunmu 'yan gwagwarmaya, 'yan bana bakwai, 'yan shege kafasa. Muna nan, mu da ba ku san mun ba ma, ba ku san mu a ina muke ba, ku san sunayen mun ba. Mu ne ma bala'in a kanku. Ita ta faɗa inda take, ta faɗa asalinta da tushenta, kun santa, kuna faɗan sunanta. To mu da ba ku san mu ba, ba ku san sunayen mu ba, ba ku san inda muke ba, gwagwarmayar a hannun mu take. Ita kanta yanzu Hajiya Kaltumin gwagwarmayar ta fi ƙarfin ta, mun ƙwace a hannunta. Ita daman muna so ta je ta huta ne, ta zama 'yar kallo, ta naɗe ƙafa. Burinta ya cika na maganan Fulani da za su bar ƙasar Hausa, kuma sai sun bar ƙasar Hausan nan. Duk abin da kuke ji muna ji, an balaƙin ne, mu ma muna nan muna jin balaƙin. In yaudara da ha'incin ne, ƙarya kuke yi. In kun yi da, yanzu ba ku isa ku yi ba. Duk ta inda kuka naɗa yaudara sai mun warware. Kuma wasu ƙungiyoyi da suke yaudaran wai Hausawa akan maganan wai taro da za a yi a Burkina Faso, taron Hausawa na duniya. Wannan taron bai da alaƙa da wata wai ƙungiyar Hausawa ko menene da Najeriya. Tunda har sun zo sun soma ba da account number wai Bahaushe ya tara kuɗi a tura saboda gangamin nan. Taron nan bai da alaƙa da ƙasar Hausa, Najeriya. Wannan taro ne ƙasar Burkina Faso ita ta shirya abinta, ta ƙulla abinta, Hausawan da suke can. Ba wani masaniya da wata ƙungiya wai daga Najeriya da take ikirari, take sanarwa wai za ta yi taro a Burkina. Ba su da wannan alaƙar. Kuma duk wani Bafulatani da ya je taron nan sai mun tona mai asiri, sai mun faɗa. Gwamnatin Burkina Faso ta san 'yan ta'addan suna nema su shigo. Daman ana koran ku daga Burkina, Mali, Nijar da duk wani yanki na ƙasashe na Afirka, ana koran ku. 'Yan ta'adda Fulani, to kar ku ji za a yi wani gangami ko wani abu na Bahaushe, ku ce za ku laɓe ku shiga cikin rigar Bahaushe, sai mun tona muku asiri. Kuma sai mun faɗa wa gwamnatin ƙasar ko ina, ko Ghana ce, ko Kamaru, ko Nijar, duk wani taro da za a yi da wani al'amari da ya shafi Bahaushe, duk Bafulatanin da ya je sai mun nuna shi, mun faɗi sunan shi, mun faɗi abin da yake yi na ta'addanci, saboda a riƙe shi a can. Ɗan ta'adda ne, zai je ya yi ta'addanci ne. To kar ku yadda ku shiga ma inuwar rigar mu ku ce za ku je ku yi yaudara ko ku je ku daɗa shirya wani ta'addanci ba da yawun mu ba, mu san da wannan ba. Ku kuma 'yan ƙungiya, 'yan aikin Miyetti Allah, Abdallah Abdallah da tawagarka da kuka ba da account number da sunan wai Hausawan Najeriya a tura kuɗi don taron gangami. Taron nan bai da wani alaƙa da ku, bai shafe ku ba. Maganan karɓan kuɗi da kuke yi 419 ne, kuma wannan ƙungiya daman kun yi ta ne don cin tuwonku, yauwa, kuma don yaudaran Hausawa.
Kuma mu Hausawa muna gaya wa Bahaushe duk inda yake isan masoyinsa ya san Bahaushe yanzu ya wuce wai wani ɗan iska ya zo ya shiga gaba ya ce zai wakilci Bahaushe a wani shugabancin wani abu. Ba mu san ka ba, ba mu san inda ka fito ba, ba mu san tushen ka ba, ba mu san asalin ka ba, ba mu san tarihin ka ba. Saboda haka duk wanda zai fito da sunan wani abu da ya shafi Hausawa, sai dai Hausawa su naɗa shi wanda suka aminta da shi. Ba wai wani ɗan iska, ɗan tasha ya zo ya ce wai shi zai ja ragaman shugabantan wai Hausawa. Kai awa, a matsayin me, a wane ne? Sha'anin Bahaushe na Bahaushe ne. Duk wani da ya shiga rigar Bahaushe ya fake da wai shi Bahaushe ne don ya nemi mutunci ko ya yaudari Bahaushe, Allah ya tsine mai, Allah ya tona mai asiri, Allah ya ɗora mai bala'i duniya da lahira. Ku fita da sabgan mu, Bahaushe daban, Bafulatani daban, sauran ƙabilu ma kowa daban. Yauwa, kowane tsuntsu da irin kukan gidansu, kuma kowane tsuntsu ya yi kukan gidansu a ji shi. In ku 'yan halak ne, 'yan asali Fulani, kun ce ku ne Fulanin asali ko? To ku amsa asalinku, ku riƙe sunanku na Fulako da Fulanin da Fulatancinku, ku bar Bahaushe. Malamai da kuka fito, malaman Fulani na ta'addanci, su Zakzaky da Hakimi Adamu Aliyu da wa'insu ma wa'insu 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 da suka fito suke goge da shafin Bahaushe a doron ƙasa da suke cewa ba Bahaushe, wannan ku ya shafa. Tunda kun ce ba Bahaushe, to me kuma na cewa wai za a zo a yi araba tsakanin Bahaushe da Bafulatani? Abin da babu shi kuma ya za a ce kuma wai za a zo a raba wani da abin? Tunda kun ce ba Bahaushe, to ku je ku ƙarata. Duk abin da Bahaushe zai yi, ku yi shiru, kar ku sa baki. Kuma sai mun haɗa kanmu, sai mun warware duk wani tuggu da kuke naɗawa, kuke shiryawa. Ku san da wannan. Kuma duk abin da za mu yi, za mu fito mu faɗa, za mu yi, kuma mun kai za mu yi, wuyanmu ya kai yanka. Ba wani da zai fito da sunan yaudara da lallami a yaudari Bahaushe. Wannan labarin a da kenan. Ba wani mutunci da daraja da duk wani sarakunan Fulani da suke ƙasar Hausa, da malaman Fulani da suke ƙasar Hausa, da 'yan siyasan Fulani da suke ƙasar Hausa. Ba ku da kima, ba ku da mutunci, ba ku da daraja. Kuma duk wannan abin da kuka yi, kun riga kun sha miyar ku. In kuna neman kanku da arziki, ku fita daga sabgar da bata shafe ku ba. Fulani, ƙasar Hausa ku barta, sai kun barta. Duk wani matsayi da mukami da kuke ganin kuna tunƙaho da shi, wannan dama ce, aro ne na lokaci. Kuma lokaci ya yi da za ku ba da aron nan da aka ba ku, amanan nan da kuka ci yanzu za ta dawo kanku. Saboda haka Bahaushe daban, Bafulatani daban. Kuma gwagwarmaya tana hannun 'yan shege ka fasa. 'Yan duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, shi ma ba zai yi bacci ba ku. Tunda mu mun muku gata, Bahaushe shine mutuncin Fulani. Kun ce Bahaushe ba zai zauna lafiya ba? Ai mu mun gode da kisan nan da kuke ma Bahaushe. Wallahi kisan nan ya balaƙin taimakawa Hausawa, kuma ya taimakawa gwagwarmaya, kuma ya zama bala'i ta inda ba za ku iya rufewa ba, ba za ku iya ninkewa ba, ba za ku iya toshewa ba. Bala'in nan sai ya shafe ku. Fulani ba 'yan amana ba ne, ba 'yan halak ba ne. Daman shi shege baƙin ciki da ƙeya yake da duk wani mai asali. To asalinmu ba ku sau ƙwace ba, muna nan da asalinmu. Rashin asali da kuke da shi, kuke fakewa a jikinmu, ba ma so. Ku amsa sunanku, muna amsa namu sunan, kuma muna alfahari da kanmu. Kuma da wani yake cewa a matsayinsa wai zai zo ya yaudara, shi ma Bahaushe ne. Malam Sani, Sani wane ne, wane ne da yake cewa Bahaushe ya kamata ya soma zuwa ya san me matsalar da take samun, take damun shi, ya soma magance ta kafin ya kinkimo abin da ya zo ya fi ƙarfin shi akan wai sarakunan Fulani da 'yan siyasan Fulani Su bar ƙasar Hausa. To ai Bahaushe wuyan shi ya kai ne, ya yi ƙwari. Ya wuce wai ya ce zai yi abu yaƙi 'yar sunkuru. Mu 'yar gaba da gaba muke yi. In Fulani mayaudara ne suna yi da sunan addini da fakewa da wani abu su yi yaudara, to mu kuma na gaba da gaba muke yi. Yauwa, kusan abin da za mu yi, za mu yi, za mu iya kuma za mu faɗa. Ba ma shakkan kowa, ba ma shakkan wani ɗan iska. Ku sani,